Cikin labaran za ku ji cewa Tinubu ya aika saƙon farko ga Nasir El-Rufa'i bayan an hana shi zama minista. APC ta shiga ruɗani bayan nasarar 'yan takara biyu a zaɓen fidda gwani a jihar Edo. Yarabawa sun faɗi mai laifi tsakanin Bola Ahmed Tinubu da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan halin matsanancin da ake ciki a Najeriya. An sanya ranar gudanar da azumi a Borno don samun sauƙin tsadar kayayyakin abinci a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun gargaɗi 'yan sanda a jihar Sokoto. 'Yan bindiga sun sake tafka sabuwar ta'asa a jihar Zamfara. Mutane dama na tofa albarkacin bakinsu yayin da Bola Ahmed Tinubu ya taya Aisha Buhari murnar cikanta shekaru 53. Sheikh Yahaya Jingir ya roƙi Bola Ahmed Tinubu da ya dawo da tallafin man fetur a Najeriya. Gwamna ya ce miyagun 'yan bindiga na neman sa ruwa a jallo. Gwamnati za ta ɗauki mataki kan tsadar siminti a Najeriya. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail ‘'yan Jafar. A cikin labaran za ku cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yabi Malam Nasiru El-Rufa'i. An taya Nasiru El-Rufa'i ne murna, inda aka jero ayyukan yabawa da yi, yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce mai girma Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa ya yi wa babban ɗan siyasar fatan alkhairi da kuma fatan samun ƙoshin lafiya, inda ya bayyana cewa Nasiru El-Rufa'i mutum ne na gari wanda ya kamata kowane ɗan Najeriya ya sa a cikin addu'a. Haka zalika ya ce Nasir El-Rufa'i mutumin kirki ne, kuma yana nan yana tare da shi zai tafi a cikin gwamnatinsa dumu-dumu. Ƙungiyar Yarabawa ta bayyana cewa wadda 'yan Najeriya ya kamata su kama laifinsa tsakanin Bola Ahmed Tinubu da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan halin da ƙasa take ciki, inda suka bayyana cewa bai kamata a kama laifin Bola Ahmed Tinubu ba. Sun bayyana hakan ne a shafinsu na Twitter, inda suka ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shi ne ɓata ƙasar nan, yayin da Tinubu kuma ke ƙoƙarin kawo gyara a cikin Najeriya. Za a gudanar da azumi a jihar Borno don samun sauƙi daga halin da ake ciki a faɗin Najeriya, inda aka bayyana cewa gwamnan Borno Babagana Umara Zulum ya umarci 'yan jihar da su gudanar da azumi ɗaɗɗaya da kuma addu'o'i domin samun sauƙi a faɗin Najeriya. Haka zalika ya ce babu abin da ya fi addu'a, inda ya ƙara da cewa Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a saihul muminin, wato addu'a shine takwabin mumini. Da haka ina umartan 'yan jihar Borno da su yi azumi guda ɗaya domin samun sauƙi a faɗin Najeriya, tare da gudanar da addu'o'i a masallatai daban-daban, cewan gwamnan jihar Borno. 'Yan sanda sun tura 'yan bindiga inda ba a dawowa a jihar Sokoto tare da cafke wasu da dama, inda aka bayyana cewa 'yan sandan sun kai samame ne tare da buɗe wa 'yan bindigar wuta, inda suka sheƙe wasu da dama tare da kama wasu da rayukansu. 'Yan sandan dai a cikin kwana biyun nan suna samun nasara a yaƙin da suke da 'yan bindiga ɗin a faɗin Najeriya, yayin da 'yan sandan suke roƙon al'ummar Najeriya su ba su haɗin kai tare da yi musu addu'o'i na alkhairi, ganin cewa an kakkaɓe 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun hallaka bayan Allah tare da sace wasu da dama a wani hari a jihar Zamfara, inda aka bayyana cewa 'yan bindigan sun zo ne sun ci gaba da harbi kan mai uwa da wabi tare da sace al'umma da dama, inda gwamnan jihar Zamfara ya bayyana cewa za su yi kafar wando ɗaya tare da 'yan bindigan tare da zaƙulo su duk inda suke a faɗin jihar baki ɗaya. Rikicin cikin gida ya shigo jam'iyyar APC daga rasuwar gwamna Rotimi Akeredolu. Wasu 'yan majalisar tarayya daga Ondo sun kai ƙarar gwamnan jiha a wajen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. An faɗa wa Bola Ahmed Tinubu cewa gwamna Lucky yana haɗa kai da maƙiya jam'iyyar APC. Haka zalika sun bayyana cewa yana jam'iyyar APC zagon ƙasa a faɗin jihar. Sai dai mutane dama sun ƙaryata zarge-zargen da suke bayyana cewa 'yan adawa ne kawai ke wannan zarge-zargen na babu gaira babu dalili. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari murnar shigan shekaru 53 a duniya.
Shugaban ya taya Aisha Buhari murnar ne bikin ranar zagayowar haihuwarta. An taya bikin ne cikin shekaru 53, inda aka bayyana cewa ta shekaru 53 a duniya. Haka zalika, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mata fatan alkhairi da har da samun shekaru masu albarka nan gaba. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya sake magana kan halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Shehin malamin musamman ya roƙi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya dawo da tallafin man fetur a faɗin Najeriya. Wannan na zuwa ne yayin da ake cikin matsanancin wahalhalu a faɗin ƙasar. Sai dai masana da dama sun bayyana cewa malamin shine ya bayyana wa al'umma a yi tikitin Muslim Muslim, yayin da yanzu kuma shi ma ya komo yana ƙorafi. Malamin dai, idan ba a manta ba, a zaɓen shekara ta 2023 ya bayyana cewa 'yan Najeriya su zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin shi ne zai iya kawo gyara a Najeriya. Miyagun 'yan bindiga na farautar gwamnan jihar Katsina Mai Girma Dikko Umaru Radda, inda ya bayyana cewa yana sane da cewa 'yan bindiga babu wanda suke tarko face shi, amma da izinin Allah ta Allah ba tasu ba. Haka zalika ya bayyana cewa yana roƙon 'yan jihar Katsina su ba su haɗin kai wajen ganin cewa ana yaƙi da 'yan bindigar nan tuƙuru, tare da bayyana duk inda suka san ɓata gari suke a faɗin jihar. Haka zalika ya ce 'yan jihar Zamfara su dage da addu'a, don babu abin da ya fi ƙarfin addu'a, Allah ne shine zai iya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amari. Gwamnan jihar Zamfara dai ya zage hannu da dantse yana yaƙi da 'yan ta'addan domin kawo ganin zaman lafiya ya dawwama a jihar Zamfara, a jihar Katsina baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta kira zama na musamman da Dangote da BUA kan tsadar siminti da ake fama da shi a faɗin Najeriya, inda aka bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin za ta ɗauki mataki kan tsadar simintin a Najeriya. An bayyana cewa tsadar siminti a faɗin Najeriya ɗin ya wuce kima. Haka zalika gwamnatin Najeriya ta yi barazanan buɗe kamfanin siminti idan ba su kawo maslaha ba a cikin tafiyan da ake na tsadar siminti a faɗin ƙasar. Inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce talakawan Najeriya suna cikin wani hali ganin yadda siminti ya tashi gwauron zabi a faɗin Najeriya. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya ware wasu miliyoyin naira don gyaran gidan gwamnati da kuma raba abinci a talakawan jihar Kano, inda ya bayyana cewa al'umma da dama na cikin wani hali a faɗin Najeriya. Babu ta hanyar da zai fi taimakawa talakawansa face ya raba musu kayan abinci, domin kayan abinci ne ya zama wani abin halin niƙaƙa a cikin faɗin ƙasar. Haka zalika ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a gudanar da raba abincin a kowane ɓangare. An bankaɗo shirin APC na tilastawa gwamna mai ci komawa jam'iyyar, inda aka bayyana cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa a faɗin jihar. Sai dai mutane da dama na ganin cewa jam'iyyar APC ɗin tana ƙoƙarin cewa ta shawo kan rikicinta na cikin gida. A wani ɓari guda kuma, jam'iyyar APC ɗin ta sanar da ɗan takaranta a zaɓen gwamnan jihar Edo da za a gudanar. Jam'iyyar ta tabbatar da Edosa a matsayin wanda zai jagoranci APC a zaɓen takarar gwamna ɗin, inda aka bayyana cewa wannan na zuwa ne yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓe a watan Satumba. Sai dai mutane da dama sun ci an shiga ruɗani ganin cewa an bayyana 'yan takarar da suka lashe zaɓen fidda gwani ɗin har sau biyu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sha alwashin yin waje da bara gurbin cikinta, kan haka ne ta fatattaki wasu jami'anta guda uku bayan kama su da aikata wani laifi, inda aka bayyana cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta shiga kafan wando ɗaya da dukkan wasu ɓata gari da suke cikinta, tare da kuma da yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin rundunar 'yan sandan Najeriya. Sanata Shehu Sani ya yi tsokaci kan shirin gwamnatin Najeriya na cire tallafin wutar lantarki. Sani ya ce ya aika ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu saƙo, inda ya bayyana cewa bai kamata gwamnatin tarayyar ta cire tallafin wutar lantarki ba a cikin halin da ake ciki a Najeriya. Haka zalika ya ƙara da cewa al'umma dama na cikin mawuyacin hali a faɗin ƙasar, bai kamata gwamnati ta yi haka ba nan kusa. Gwamna Fubara na jihar Rivers ya gwangwaje tawagar Super Eagles da kyaututtuka da dama. Fubara dai ya baiwa gwamnan Najeriya kyautar naira miliyan 20 tare da bawa sauran 'yan wasan kyaututtuka masu tsoka. Al'umma dama dai na yaba gwamnan Najeriya ganin irin ƙoƙarin da ya yi a wasan da ya gabata a makon da ya wuce.
'Yan kasuwar hatsi a Dawanau a jihar Kano sun karya farashin kayan abinci don kawo al'umma sauƙi. Hakan wani dama ne da al'umma suka tafi suka samu, sai dai mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda gwamnan Kano ya ɗauki mataki a makon da ya gabata tare da jan kunne a dukkanin masu ɓoye abinci a sassa daban-daban a faɗin jihar Kano. Ƙaramin ministan gidaje da ayyuka Abdullahi Tijjani Gwarzo yana so a ƙara haƙuri wa gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma a ƙyale ta ta mulki Najeriya har shekara ta 2031. Haka zalika al'umma dama sukan kalaman da ya yi tare da cewa bai san halin da talakawan Najeriya ke ciki ba. Gwamnonin PDP sun nemi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya yi murabus daga mulkin Najeriya, inda suka bayyana cewa ya kamata ya yi murabus. Gwamnonin ne sun ce tun da APC ta hau mulki a shekara ta 2015 'yan Najeriya ke fama da matsanancin rayuwa. PDP na ganin cewa Bola Ahmed Tinubu baya ɗaukar shawararsu da suke ba su inda za a kawo ci gaba da kuma sauyi a faɗin Najeriya. 'Yan sanda sun sauke masu sace yara a jihar Nasarawa, inda aka bayyana cewa 'yan sandan sun sauke miyagun ne a jihar Nasarawa. Miyagun ne sun daɗe suna sace yaran al'umma tare da tserewa da su suke kai su su yi kasuwancin su su sayar da su. Sai dai mutane da dama na ganin cewa hakan ba wani alfanu ba ne, yayin da suke cewa in an cafke.